Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina. Na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubairu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hannu biyu ta saka ta karɓa, Umma na Allah ya bar min ke har burinmu ya cika. Zan jiyar da ke daɗi, sai na mantar da ke wannan wahalhalun da kika sha insha Allahu. Ta rungume uwar tana jin ta a rai, son uwar na kuma shigarta. Tana fita daga bakin lungu ta ga Habibinta zaune a kan dutse kamar yadda ya saba. Murmushi suka sakar wa juna ya miƙe don raka ta. Ƙare mata kallo ya yi ya ce, Ajjona kin ganki kuwa? Kin haɗu my life kamar in sace ki nake ji. Don Allah kar ki kula kowa a makaranta ki min alƙawari. Duk wanda ya ce yana son ki, ki ce mishi kina da miji na roƙe ki Ajjona please. Ya faɗa tare da ci gaba da kallon ta yana tausayin kanshi. Don tsoro yake kar a ƙwace mishi ita. Stop it Habibina. Ta faɗa tare da zuba mishi ido ko ƙiftawa ba ta yi. Hajja taka ce kai ma ka san ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ba zan ɓoye maka ba. Ina tsoro ne dama saboda iyayenmu mata. Yanzu kuwa na saki zuciyata na buɗe ta son ka ya shiga ya cika fam. Ba masaka tsinke don haka ka kwantar da hankalinka Hajja taka ce kai kai kaɗai. Ina zan samu wanda ya fi ka Habibina? Kai fa na daban ne me zan gani a wajen wani namijin da ya kai ka? Dan baka san haɗuwarka ba ne, da ba za ka dinga kokwanto ko tsoro ba. Ni ce ma ya kamata in ji tsoro, ji fa ranar nan 'yan matan nan kamar za su sace ka. Kallon da suke maka ma kamar wasu mayu, baka ji inda hankalina ya tashi ba. Ban san ina son ka da kishin ka ba har haka ba. Sai ranar nan ji ne kamar in shaƙe su su mutu. Zaro ido ya ce abin har ya kai nan? Allah ya baki haƙuri Habibiya. Habibi baya ganin wata mace. Sai ke. Me zan yi da su? Ina da kamar ki. Daɗi ne ya kama ta ta ce a'a dai. Kana ganin big girls kyawawa 'yan masu da shi yaushe za ka haɗa ni da su? Ka san me? Kasa bacci na ranar don tsananin kishi. Ta ƙarashe magana tana rufe fuska da tafin hannunta tana dariya. Daɗi ya kama Habib ya ce it is good. I love. My love me kum. My love tana kishi na. Ya yi ƙaramin tsalle ya ce happy. Suna isa bakin titi ya ciro 200 ya miƙa mata ƙin karɓa ta ta ce Umma ta bani. Sai da ya ɓata rai kafin ta karɓa. Ta hau taxi zuwa makaranta. Tun daga bakin gate ta fara ganin haɗaɗɗun mata 'yan gayu sun sha wanka sun gaji. Ba ta raina kanta ba sai da ta shiga cikin makarantar. Sosai hankalinta ya ƙara tashi kayan jikinta da ko kayan jikinta ta kalla. Best kayanta kenan, sabon da take da shi na ƙasan akwati ta ɗauko ta saka don first day at school. Wasu matan Hausawa ta wa sallama suka amsa a wulaƙance. Ta ce don Allah lecture hall na medical student nake nema. Ɗaga kai suka yi tare da ƙare mata kallo sama da ƙasa suka kalli juna. Ɗayar ta yamutsa fuska ta ce to gashi can ta ce tare da nuna mata da yatsa. Na gode ta ce da su jikinta ya yi sanyi. Ta wuce zuwa hall ɗin da aka nuna mata. A bakin hall ɗin haɗaɗɗun wayayyun maza da mata ne a wajen jiki a sanyaye ta wuce ciki. Tare da samun waje a first line ta zauna ba tare da ta ma wani magana ba. Jakar hannunta ta yi ƙoƙarin ɓoyewa a cikin gyalenta. Sai a lokacin ta ga tsufan jakar. Da dai ganin shi take ƙarshen cinyewa don sai babban wanka take amfani da shi. Haka gyalen jikinta na Aisha da ganin haɗuwar shi take sosai. Aisha ba ta fi wata 3 da siya ba. Sabo ne amma mai mugun arha. Ta faki idon jama'a ta cire kayan jakar ta tura a jakar a hammata. Student ne suka fara shigowa kamar an koro su kowa ya nemi waje ya zauna. Ba wanda ya zauna kusa da ita. Hakan ya fi mata don ba ta son kallon wulaƙancin da suke mata da ƙasƙanci sai ka ce ita ɗin daban ce da su. Wani ƙaton mutum baƙi ne ya shigo. Fuskar shi babu annuri tsit ajin yayi ba ka jin motsin komai kamar babu mutane a ajin. Welcome you all. Muryar mutumin ne ya karaɗe cikin hall ɗin da microphone a wuyan rigar shi.
Yawanci 'yan ajin jikinsu ya yi sanyi, masu rawar kai suka fara shiga taitayinsu. Yinin ranar duk malamin da ya shigo tsoratar da su yake yi akan zafin course ɗin, yana nuna musu dole su zage su yi karatu, in ba haka ba watsar da duk wanda point ɗin shi bai kai ba za a yi daga ajin farko. Ƙarfe 2 aka bar su zuwa cin abinci, 'yan ajin suka fita kusan duka don hutawa, wasu cin abinci da masu sallah. Hajja kasa tashi ta yi don a tsarge take, sai bin jotting ɗin da ta yi take har suka dawo last class ɗinsu. Ƙarfe 4 suka gama, level coordinator ɗinsu ne ya shigo tare da basu timetable ɗinsu ya fita. Sanda 'yan ajin suka gama fita kafin Hajja ta tashi tare da tattara kayanta. Tafiya take yi kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, sai waige-waige take tana neman Habibinta. Bata hango shi ba, ta ƙara shiga damuwa. Ta kai rabin layi ta hango shi zaune a ƙofar shagon ɗinki, yana hango ta ya wuf ya miƙe. Abokan shi suka fara zolayar shi na Hajara komai dozin ba da kanka a sare ka je gida ka ce an sare. Ko kula su bai yi ba ya rufe ta, idon shi ƙyam a kanta, ganin yanayinta ya san akwai matsala. Take shi ma ya nemi annurar fuskar shi ya rasa. Ya aka yi dai Hajjona? Ya ce mata tun kafin ya ƙarasa gunta. Ta yamutsa fuska ta ce ba komai. Na gaji ne kawai. Kallon ta yayi ya ce ban yarda ba. Sunan littafi Hajara, in kina da matsala a cikin raina ina ji, bare kuma ina ganin ki. At least your first day at school. Ranar nan ya kamata ta kasance ta musamman ce, sai kuma ki zo rai a ɓace. Please Hajjo, tell me. Ajiyar zuciya dai ta ce Habibi, wallahi na raina kaina a makarantar nan yau. Baka ga student ba, looking very neat and clean. Duk sai na zama daban a cikinsu Habibi, na dawo kamar 'yar aikinsu. Ta haɗa rai, Hajjo na haƙuri ake yi da rayuwa ki gane, yatsunmu ba ɗaya suke ba. Mu haka Allah ya ga damar ganin mu shi yasa ya bar mu a hakan. Komai lokaci ne, in Allah ya so ya yarda nan gaba ba irin kayan da ba za ki saka ba, wanda ranki yake so. Hajjo, ban san ki da haka ba gaskiya. Ban ji daɗi ba, na san ki da tsayawa a matsayinki. Saboda haka ki tsaya iya matsayinki. Kar ki ce za ki yi la'akari da wasu. Kar ki ce za ki haɗa kanki da su. Ba ɗaya muke ba, kuma ba za mu taɓa zama ɗaya ba. Please don't please don Allah kar ki canza daga inda na san ki. Dogon ajiyar zuciya ta ja ta ce Habibi, ashe har yau baka gama sani na ba. Ban taɓa ganin wani abu na saka wa raina ba. Ba na cewa lallai sai na yi abin da mutane suka yi. Na iya wa talauci na kuma ina tsayawa a matsayina. Ya kamata kai ne za ka ba da shaidar hakan, amma yau baka fahimce ni ba, ba za ka gane ba ne. Ba wanda yake son zuwa kusa da ni saboda na fita daban a cikinsu. Kai, na ma zama abin kallo ne a ajin wallahi. Har na daina ɗokin makarantar ma. Inda ka san kar in kuma zuwa. Ta ƙarasa maganar da ƙwalla cike a idonta, ya gane me take nufi amma ya zama dole ya bata ƙarfin gwiwa, in ba haka ba za ta iya saka kanta a wani mugun harkar don son ta zama kamar wasu. Hajjo, ba na son na ga hawaye a cikin idanunki. Don Allah Hajjo ki riƙe talaucinki, kar ki shiga harkar kowa bare ki ce za ki dinga haɗa kanki da su. Be yourself, wata rana za ki ga ana neman kusanci da ke. Ni fa tsoron jami'ar nan nake, kar ki haɗu da wayayyun friends su hure miki kunne ki guje ni. Ɓata rai dai ta ce na gode Habibi ka kyauta, wato ma baka yarda da ni ba ko? Wato ma kana da wani shakku a cikin soyayyarmu ko? Kamar ma rashin yarda yana son shiga tsakaninmu, kana ganin zan shiga wani harkar banza don abin duniya? Na gode, ka kyauta. Ranta ya yi matuƙar ɓaci ta gaba abinta ta fara tafiya da sauri. Hajjo na tsaya ki fahimce ni, ba haka nake nufi ba, please ki tsaya. Ta ki kula shi tana saka ƙafa a tsakar gidan ya riƙe gyalenta carab a idon Huwaila. Salati ta saka mai ƙarfi tana tafa hannu, me zan gani haka Habibu? Wani irin sabon salon iskanci kenan? Za ka bar wajen ko sai na ci ubanka ɗan iskan yaro kawai. Wato an shiga jami'a an fara wayewa. Shi ne za a fara a kan ɗana ko? To maza ki fita idona in rufe, don kuwa in kina iskancinki a waje kar ki yarda ki shiga harkar yaro na ehe. Kudu tana wajen amma ba ta da bakin kare ‘yarta don kuɗin Huwaila da ke wajenta.
Ta ma isa ta tanka, yau Huwaila ta tona mata asiri ta mata tijarar da ta ga dama. Haka ta tsuke bakinta. Habib rasa inda zai saka kanshi abin ya mishi yawa. Dan ya san yau ya ja wa Hajjan shi masifa a gun maman shi. Ga matsalar da ta baro a makaranta ga kuma fushin da take yi da shi. Take rasa me ke mishi daɗi sai ya fara ganin laifin shi. A ce yau da kanshi ya ɓata wa abin son shi. Hajara ta ƙara jin zuciyarta ya yi baƙi ƙirin, abin ya mata yawa. Wai me wai maye da hauka. Sumsum ta wuce ɗaki jiki a sanyaye, ajiye gyale da jakar hannunta ta yi. Ta ɗauki buta ta yi alwala ta yi sallah. Aisha ce ta shigo da murna ta ce, "Yaya Hajara, na matsu in zo in sha labarin first day at campus, please. Bai in sha." Ummanta ce ta shigo da kwano a hannu, gaban Hajja ya faɗi. Dan ta san Umma ta ga lokacin da Habib ya riƙe mata gyale. Kwanon ta miƙo mata tare da zama. Ɗan wake ne a cikin kwanon. Hajja tana buɗe kwanon ƙamshin ɗan waken ya bugi hancinta. Sai cikinta ya ba da wani ƙulululu. Take yunwa ya taso mata, ta saka hannu ta fara ci kamar ta kwana biyu bata saka komai a cikinta ba. Ummanta tana kallonta tana karantar yanayinta, akwai abin da ke damun 'yar nan. Sai da ta gama tsaf ta sha ruwa ta yi hamdala tare da share bakinta. Umma ta nisa ta ce, "Me ke damunki? Ina zaman jiran ki ki dawo da fara'a kina murna, sai na ga akasin hakan. Lafiya kuwa?" Hajara murmushi ta ce, "Babu komai Umma na." Ta faɗa haka ne saboda tana tsoron kar ummarta ta mata mummunan fahimta irin na Habib. "Ke, ina tambayar ki za ki ce min wani abu? Babu komai, ba na son iskanci, so kike ki bar ni a damuwa? Maza gaya min meye damuwar?" Ajiyar zuciya ta ta gaya mata sak abin da ta gaya wa Habib. Umma ta sauke gauron numfashi ta ce, "To wata sabuwa, Allah ga mu gare ka, ka kawo mana agaji." Aisha ta rungumi yayarta ta ce, "Yanzu meye abin yi yaya Hajjo? Ga shi mu ba mu da shi bare mu ce za mu yi. Haka za ki yi haƙuri ki lallaɓa wanda kike da shi kafin Allah ya hore." Hajara ta yi murmushi ta ce, "Aisha, na zama daban ne a cikinsu. Wallahi kamar wata 'yar aikinsu na dawo. Babu fa wanda yake son zama kusa da ni. Wasu da na tambayi hall ɗinmu sai da suka ƙare min kallo sama da ƙasa kafin suka nuna min." Kulu ta sauke tagumin da ta yi ta ce, "Yanzu me mafita?" "Umma, ban sani ba. Amma gaskiya har na ji ba na sha'awar zuwa makarantar. Ko tashi na kasa yi in je sallah ko cin abinci. Ban so in gaya miki ba don ba na son hankalinki ya tashi. In ba ki gaya min ba wa za ki gaya wa?" Shiru ne ya biyo baya na 'yan sakwanni kafin Aisha ta ce, "Umma, ko za a siya mata ƙananun atamfofi ko da roba ne a ɗinka mata?" Kulu ta ce, "Roba sai ya kai 1,500, in muka ce guda uku ne ya kama 4,500, ɗinki kuma a wulaƙance sai ya kai dubu dubu. Kin ga 7,500, ina muke da 7,500 yanzu? Ni fa kuɗin Uwaila yana damuna, so nake in lallaɓa in biya ta kafin ta ɗaga min hankali. Bayan nan kuma mu ce za mu siyi gyale, shi ma aƙalla sai guda ɗaya ya kai 1,000." Hajja ta ce, "Umma, ai wannan gyalen ma ba zan iya shiga da shi makarantar ba. Sannan robar ma akwai matsala. Zan so wata rana ki je don ki gane ma kanki abin da nake nufi. Kin san in abin bai yi tsamari ba, ba zan yi ma magana ba Umma." Hajja ta ƙara da cewa, "Me zai hana in yanko hijabai yadi 3.5? Kin ga har ƙasa kenan zai rufe duk wani kayan da zan saka. Ba mai gani, kin ga za su yi tunanin na fi son wankan hijaban ne. Ba ruwanmu da wani kuɗin ɗinki da kuma kuɗin gyale." Baki Kulu ta buɗe ta ce, "Shi kenan kuwa kin kawo shawara mai kyau, haka za mu yi kawai. Yanzu maza ku tashi, ga kuɗin da babanku ya ban jiya da sauran kuɗin kunu, sai ku yanko guda uku a ɗinka a kasuwa." Ta ciro kuɗi daga bakin zanin da ta ce, "Ga wasu kuɗin a ƙasan katifa, ɗauko su Aisha." Haka ta ƙirga 5,000 ta miƙa musu. Hajja ta yi godiya. Har sun miƙe za su fita Kulu ta ce, "Hajjo, na gode da maganar da kika jawo min ɗazu. Me ya haɗa ki da Habib da har zai riƙe miki gyale? Na dai ja miki kunne. Ki kama kanki, babu mutunci a ce namiji ya riƙe wa mace gyale. Ki fita hanyar Habib, na gaya miki tun farko." Hajja ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, insha Allahu zan kiyaye." Suka fita da Aisha zuwa New Market. Sun sami yadi masu kyau, ta ɗauki baƙi da fari da cotton colour aka ɗinka mata, mai hannun button da mai hannun link. Ɗayan kuma aka saka mishi fulawa a bakin hannun. Sun yi kyau sosai, sun karɓe ta.
Washe gari ta yi wanka, ta shafa powder da man baki, ta saka normal kayan zaman gidanta. Ta saka hijabinta, sai ga ta ta fito fes gwanin sha'awa. Ita kanta sai da ta ji daɗi da nutsuwa a ranta. Tana fita daga gidan ta ci karo da Habib, wanda idon shi ya kaɗa ya yi ja saboda rashin baccin da bai samu ba jiya. Ta kawar da kanta kamar bata gan shi ba, duk ta ji tausayin shi, sai da gabanta ya faɗi da ta ga inda ya dawo abin tausayi. "Ina kwana, gimbiyata?" ya faɗa duk da bai tsammaci za ta amsa mishi ba. Ta haɗa rai ta ci gaba da tafiya, ya sha gabanta ta ja ta tsaya tana ɗaga kai. Suna haɗa ido ta fashe da dariya, ta rasa abin da ya sa ba ta yi fushi da Habibinta ba. Dariya shi ma ya saka ya ce, "Hajjona, ba za ki iya fushi da Habibinki ba, na sani." Ya riƙe kunne ya ce, "I'm so sorry, my heartbeat. Kar ka sake min haka, gaskiya I'm not happy." Nan suka manta da wani faɗa suka ci gaba da hirar soyayyarsu. "Hajjona," ya kira ta a hankali. Bata amsa ba sai limshe ido ta da ta yi, hakan ya kashe mishi jiki. Ya buɗe baki a hankali ya ce, "Dole in fara aiki ko don in biya miki ƙananun buƙatunki. Na yanke shawarar zan fara bin Abbana. Ya kika gani?" Ta ce, "Abin da ya kamata ka yi kenan tun da na so in baka shawarar hakan tun da jimawa. Zaman hakan ba zai yiwu ba, amma fa ba wai don ni ba. Ya dai kamata ne, sai dai zan yi missing ɗinka sosai. Inda Abba yake daɗewa kafin ya dawo ɗin nan. Zan iya kuwa? Ba zan dinga daɗewa kamar Abba ba, wallahi ba zan iya fin wata guda ban ga matata ba." Suka yi murmushi dukansu, Hajjo ta ce, "Allah ya amsa Habibina. Hajjo, hijabin nan ya karɓe ki sosai, sai na ga kamar ba ki taɓa yin kyau irin na yau ba. Please ki ci gaba da wankan hijab, yana burge ni sosai. Musamman in mace ta saka heel shoes da kuma eyeglass." Ta yi murmushi ta ce, "Faɗi gaskiya, ko dai kishi ne kar a gane maka mata." "Wallahi da gaske nake, hijab ya karɓe ki sosai." Hira suka yi sai da ta hau taxi ya dawo. Tana shiga ajin inda ta zauna jiya ta nufa ta zauna, ba ta fi minti 5 da zama ba. Wata mata fara siririya sosai ta zo ta zauna a seat ɗin da take. Matar kyakkyawa ce sosai amma ba ta da jiki ko kaɗan. Irin matan nan ne ba gaba ba baya. Sallama ta yi mata, Hajjo ta amsa. Ta ce, "Sunana Kamila Sulaiman." Murmushi Hajjo ta yi, dimple ɗinta ya litsa. Ta ce, "Sunana Hajara Kabir. Nice to meet you. Can we be friend?" Kamila ta ce, Hajjo da ta ji daɗi at least za ta samu abokiya ta ce, "It is pleasure, yes." Hannu Kamila ta sake mika mata suka yi musabaha. Kamila ta ce, "Na ga kamar Hausawa ba su da yawa a department ɗin nan." "I, ni ma haka na gani ma, musamman mata." Hajara ta ce tare da kallon 'yan ajin. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.